Idan kana son ka samu cikakkiyar fahimta na maudu'in da za mu tattauna a yanzu, ka kalli bidiyoyin da muka yi na baya akan ilimin chemistry. To, a wancan lecture mun tsaya ne a inda J.J. Thomson yake tambayar kansa wa'annan cathode rays ɗin daga ina suka taho? Wa'annan cathode rays ɗin suna da caji ne? Wa'annan cathode rays ɗin suna da mass ne, wato nauyi? To, amma fa hanyoyin da ya bi wajen gano ansoshin tambayoyin nan ya sa an ba shi lambar girma a matsayin haziƙin masanin kimiyya. To, a cikin tun da inda muka yi bayani wancan karan, yana gwaje-gwajensa ne a cikin wani abu da muke kira da cathode ray tube. Alal misali, wannan shine cathode ray tube ɗin. Alal misali, wannan shine cathode ray tube ɗin. To, kun san dama akwai plates ɗin da guda biyu da yake sa a ciki, wato cathode da anode. Wannan shine cathode, wannan shine anode. To, sai da yake mutum ne mai dabara, to sai ce bari ya huda, bari ya wata 'yar huda a cikin wannan anode ɗin. Tunda da ya san cathode rays ɗin suna tafiya ne daga anode da gurin cathode tafi gun anode, da gurin cathode tafi gun anode, da gurin cathode tafi gun anode. To, sai ya gano sun shiga ta cikin wannan hudar. Da suka shiga, sai suka tafi a miƙe sambal, sai suka taɓa nan ƙarshen shi cathode ray tube ɗin. To, amma abin da dai ya ba shi mamaki, tunda harka ta kimiyya ka abu ne wanda ake buƙatar hujja, so yake tabbatar wai ina suka taɓa a gurin. Sai ce to, bari ya yi fentin nan gurin, shi wannan bangon na glass ɗin cathode ray tube ɗin, bari ya masa fentin wani sinadari da muke kira phosphor. Aiko sai ya yi gun fentin wannan phosphor ɗin. To, ita dama ka'idar ita cathode ray, su kawai nan cathode rays ɗin idan suka haɗu da wannan phosphor ɗin, kamar waya ce ta haɗu da waya, za su fitar da spark haka, wani ƙyalli haka. Aiko sun yana ƙara hasko su, suna tahowa suna taɓa wannan gurin da yawa fentin phosphor ɗin. Kafin ka ce mai, sai walƙiya, sai haske wal. To, kun ga yanzu yana da tabbacin ga inda suka taɓa nan wajen. To, kuma sai ƙara yin tunani, sai ce wata dabara zai iya gano suna da caji ko ba su da caji. To, sai je sai ya ɗauko wasu plates wanda ɗaya yana da positively charge, ya sa shi a nan, ɗaya yana da negatively charge, sai ya sa shi a nan. To, kusa akwai dokar kimiyya da fasaha da ta ce caji iri ɗaya ba sa alaƙantuwa da juna, suna korar juna ne. Caji wanda ba iri ɗaya ba suna son juna, suna haɗuwa da juna. To, sai ya gano maimakon wannan da ya ƙara hasko hasken, maimakon ya tafi a straight kamar yadda ya tafi da, sai ya ga a'a, wannan negative ɗin yana korarsa, shi kuma wannan positive ɗin yana jawo shi a jiki. Sai ga abu ya koma haka. Kawai ba sai ga haske a nan ba, walƙiyar a nan. To, wannan sai ta fitowa da J.J. Thomson, wato su wayannan cathode rays ɗin cajin su negative ne, tunda negative yana korar su dama, negative da negative ba su haɗuwa, sai dai su ɗaya ya kora ɗaya, kuma positive yana jawo shi a jiki. Za mu ƙarasa a lecture mu ta gaba. Idan kana so kalli irin waɗannan lakcoci na chemistry, za ka iya zuwa shafin mu na yanar gizo-gizo kai tsaye, wato www.drkamalmb.com. Mun gode.